Wani ɓata lokaci akai, ni ba na ɓata lokaci na kan waɗannan tsofaffin. Mu da muka taso mu biyansu da muke da shekara 70 ko 70 ba kaɗan, mu za mu tashi mu nemo haƙƙin talaka yanzu a arewa. Amma waɗannan ka rabu da su, ka sa su a kwandon shara, ba su da amfani a arewa. Mutane ne da ka su sai 'ya'yansu. Yau duk 'ya'yan talakawa su waye suka jefa su wannan halin kaka na kayi? Yanzu lokacin kai ba ka da wayo, ba a haife ka ma lokacin Sardauna ya mulki, amma har gobe yabansa ake da Tafawa Balewa, saboda ya taimaki ɗan mai karas da ɗan mai yalo, ɗan sarki da ɗan dagaci, ɗan hakimi da ɗan limami. Babu wanda ba su taimaka ba. Yau suka zama 'ya'ya, yau su suke zuwa suke gasa talakawa da ƙannansu. Babu babban bala'i irin wannan arewa. Ba mu da kishin kanmu, ba mu da kishin talakawan. Sai lokacin zaɓe ya zo, a zo a yi mana ƙaryar banza, a yi mana ƙaryar wofi don mu sake zaɓarsa. Mayaudara, maƙaryata. Shi yasa muna nan mun haɗa duk abin da za mu haɗa. Ku talakawa, yanzu ba maganar jama'iyya ba ce, maganar mutum ake yi. Lokaci za mu nuna muku mutumin da za ku zaɓa, ba don wani abu ba, don mu nemo a 'ya'yanku aikin yi. Ba mu da mukami, ba ni da mukami a federal gama, amma babu wannan isa in nuna min ɗiban 'ya'yan talakawa aiki. Ka san ma kwanaki da sojoji na abin nan sat bat suka fito, wasu ma suke ce, "Ah, wai kwamanda, ko da wani lokaci sai sojoji, ina abin nan?" Abin da isa ba na fito da manyan, wallahi ina da su a soja, ina da su a immigration, ina da su a civil defense, ina da su a fire service, ina da su a prison. Wasu kwaɗo gare su, wasu captain ne a nini uku da sauransu. Amma mai isa ba na faɗa kuma ba na buƙatar ɗau hoto da su kan na jaza musu.
Wai waɗanda ka samo wa aiki kake nufi?
Saboda Waɗanda samuwa aiki, ko kwanan nan ba gama yaran sojoji da suka fito ba? To amma sai ake ce ai wai bana sauran.
Ba ka samo manyan mukamai.
Duk post ɗin da ka sani, wallahi ina da shi. Kuma daga anini uku, anini biyu, sai mai kwaɗo, superintendent kenan.
Amma Tsohon ɗiba ne yanzu, yaushe rabon da a ji an ce ka ɗiba?
Na rantse da Allah. Wallahi Wallahi har yanzu ɗiba nake, har yanzu akwai wanda suka fito masu anini ɗaya, second lieutenant, second lieutenant, haka a police. Amma ba zan faɗa ba saboda halin siyasa. Inna kwamanda kurarsa ta kuka, waɗannan mutsiyatan marasa mutunci 'yan siyasar sai su yi yanda za su je su tura da sharri duka gaba ɗaya a ringa ciccire muni yaran. To amma da ne shiru, waɗannan abin da yasa kurata ne, don haka ba inda za ka yi da su.
Su ba za a iya sama musu da matsala.
Ba inda za a yi da su, domin su kurata ne, ba girma gare su ba inda ake tunani. Kuma yanzu su ake buƙata a ƙasar, tun da ƙasar ta rikice, ƙananan sojoji ake buƙata. Don haka waɗannan abin da yasa nake ɗaukan hoto da su, ba inda suka iya da su. Amma sauran waɗanda suka zama manya, suka zama ofisa ofisa, wallahi ba za ka gani da su ba, kuma ba zan faɗa ba.
Kuma suna nan ka samar musu?
Su sun san suna nan, kuma waɗanda ma suka san na samo musu ɗin sun san suna nan. Don haka duk abin da ka sani, wallahi ni burina a duniya ya zama cewa bayana ta yi kyau, na taimaki ɗan talaka, na samo masa aiki, na raba shi da daba, na raba shi da sata, na raba shi da riƙe makami, na raba shi da shaye-shaye. Kuma wallahi duk waɗannan na taimaka yanzu sun zama mutane, wasu ma sun yi gidaje, wasu har da motoci. Alaji, ina jin daɗi idan na gansu. Za ga ba za ka ga azumi izo daga waɗanda za su kawo min kiret kwai 10, 20, sai shinkafa, sai menene.
Wai har gaisuwa ake zuwa a kawo ma?
Na rantse maka da Allah, kuma ba inda ban yi da su ba su daina kawowa, saboda ba dan haka na ɗauke su ba. Amma sai su zo su ce wasu A dan me ba zan karɓa ba?
Amma ai kana karɓewa an kawo ko?
Saboda sun tilasta ni. Wallahi zaka ga ruwa ina ne haka kuma faɗa nake musu. Nace ku je ku riƙe kanku, ni abin da yasa buri na ya cika, ba abin da nake buƙata a wajen ku, duk abin da za ku kawo min Allah ya rufe asiri na, kyautar da shi nake yi. Amma waɗannan 'yan siyasar da ba su da tabbas, mayaudara, maƙaryata, waɗannan 'yan siyasa ɗaya ɗaya ne daga cikinsu masu alkhairi. To shi yasa kullum abin da nake faɗi, mu Najeriya mun shiga halin ƙaƙa na kayi, gaba kura baya tsiyaki. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala shugabanninmu su ringa duba talakawa. Wannan Allah Ubangiji ya ba su iko, ku ne shugabanninmu, ba za mu bijire muku ba, amma za mu gaya muku gaskiya. Arewa muna cikin halin ƙaƙa na kayi, ga talauci, ga masifar rashin zaman lafiya, sannan ga tsadan man fetur. Duk inda zaka je a ₦1,000 yanzu sun zama 2,500.
Ina talaka zai sa kansa? Sannan kuma idan sun zo sun sai kayan abin ni, kayan da za su je su sayar ₦10 a ƙauye, ₦15 za a saya. Kuma wa za a sayarwa? Talaka za a sayarwa. Kaga duk masifar gaba ɗaya kan talaka take ƙada. To shi yasa muke gaya talakawa, za mu fito, za mu ce ku zaɓi wani, kar ku zaɓi wani, ku zaɓi wani, kar ku zaɓi wannan. Ba maganar jama'iyya muke ba, maganar waye zai taimake ku, waye zai samu gudunmawa. Idan ya samu kuka ba shi gudunmawa, shi ma zai ba ku gudunmawa. Ai duk muna da su. Yanzu idan ka ɗauko, misali nake yi, ba mu zo maganarsa ba, in ka ɗauko Barau, wajibi mutane su zaɓi Barau inda suna son alƙiblar su ta kyau, bayan su ta kyau, gashi kuma tana kan kyau. In ka ce Abubakar Kabiru Abubakar na Bichi, wajibi ne mu ce a zaɓe shi. Idan ka zo ka ce wannan san Dala ɗin nan, Aliyu Sani Aliyu Madaki, dole ne mu ce a zaɓe shi saboda ya zama bawan mutane.
Duk wannan Ƙalubalen da ake yi cewa.
Ka fahimta?